Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Muna gode masa a bisa wannan ni'ima da ya mana ta musulunci. Muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsaron Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrace-sharracen kawunanmu da munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi, wannan shi a shiryayye. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya batar da shi, to wannan ba shi da wani waliyi wanda zai shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici. Ina shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu, sai Annabi sallallahu alaihi, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, zaɓaɓɓe cikin halittunsa. Idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad da iyalan gidansa da sahabbansa ga baki ɗaya, da waɗanda suka bibiye su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala hakikanin jin tsoronsa. Mu tuna cewa jikunanmu da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mana ba za su iya jure azabar Allah ta'ala ba. Don haka mu tsaya kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta a gare mu na ibada. A sa'ilin nan ne za mu kuɓuta, za mu tsira daga waccan azaba. Mu riƙi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabinmu fiyayye daga cikin annabawa, annabin ƙarshe. Mu riƙi sunnarsa, za mu kuɓuta, za mu tsira, za mu wato nesanta kanmu daga shiga wuta. ‘Yan uwa, mu sani, a wannan lokacin da nake magana, kusan rabin wannan shekara ya riga ya tafi. Wannan shekara da muke ciki, hijira 1446, daga wato hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina, yanzu an raba ta biyu. Wanda an ba mu manta ba, magana nan da muke yi, muna ƙarni ne na 15, wanda mun raba wannan ƙarni shi ma gida biyu. Waɗannan kwanaki duk sun tafi, waɗannan watanni sun wuce, ba kuma dawowa za su yi ba. Amma har ga haka ba mu gushe ba, muna cikin wato rafkanuwa mai tsananin gaske dangane da abin da ya shafi lahiranmu. Ba abin da yake gabanmu sai wato tserereniya dangane da abin da ya shafi duniya, wacce ita kuma duniyar nan ƙararriya ce. Muna cikin wato ƙaranci da takaituwa dangane da abin da ya shafi wato ayyuka na alkhairi waɗanda suke daɗaɗa na daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kallafa mana daga cikin farillai da kuma wato sunnoni. A yau fa, ‘yan uwa musulmi, kan mu manta, ba abin da muke yake faruwa a wannan lokaci ko muke ji da kunnuwanmu sai kullum ka wayi gari ka ji an ce wane fa ya rasu, gobe ma ka wayi gari ka ji an ce wane ya rasu, haka ji ba haka gata, ya tafi kenan, ya bar iyalansa, ya bar kuma dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya hore masa nan gidan duniya. Ya wayi gari a cikin kabarinsa ba abin da yake tare da shi sai ayyukansa da ya kaddamar a nan gidan duniya. In ya kasance mai kyakkyawan ayyuka ne, zai samu ɗebe kewa a cikin kabari. In ya kasance kuma mai akasin haka ne, to Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu. Da haka yan musulmi, wai a cikin mu ba masu wa'azantuwa ne da wannan abin da yake faruwa yau da gobe? Ba masu tuba su koma zuwa ga Allah? Ko ku a'a, ina masu aikata bid'a da bata dangane da abin da ya shafi abin da ba addini ba? To ya kamata mu tuba, ya kamata mu faɗaku tun gabanin lokacin wato magagin mutuwa ya zo mana. A sa'ilin da mala'ika zai saukar wa bawa, ka ji bawa yana cewa ya hasara ta, ya kai cona, dangane da wato sakaci da ne dangane da abin da ya shafi bin Allah subhanahu wa ta'ala da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bawa zai kada baki ya dinga cewa ina ma dai na kaddamar da wasu ayyuka a wannan rayuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore min, gashi lokaci ya ƙure min, har wato mala'ika ya zo ya riske ni. Ɗan adam zai dinga yin buri a ƙare shi, a ɗan ƙara mai lokaci ɗan ƙanƙane. Allah ya ce ina, Al'amarin ya riga ya zo, domin idan ƙa'ida ta riga ta cika, Allah ya ce la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Ba a ƙara wa bawa wato daidai sakan guda ɗaya a jinkirta masa, kuma hakan nan ba za a ɗauran shi ba gabanin wato lokacinsa ya yi. Da haka yawa musulmi, al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a wannan lokaci muna cikin wata mai albarka, watan Rajab, ɗaya daga cikin wato watanni guda huɗu masu alfarma. Ban ce sauran ba su da alfarma ba, amma alfarma waɗannan guda hudun sun fi wato sauran watanni alfarma. Allah ya keɓe su da wasu wato ambato da wasu al'amura da ake yi a cikinsu, wato Allah ya keɓe su da alfarma akan ragowar watanni. Kun ga a cikin waɗannan watanni guda huɗu, Allah ta'ala ya hana mu zalunta kayukanmu da kanmu, ballantana ka zalunci wani, wanda a kowane lokaci zalunci haramun ne a dukkanin watanni, amma a waɗannan guda huɗu Allah ya yi bayani a kansu, ya ce kada bawa ya sake ya zalunci kanshi a cikin waɗannan guda watanni guda huɗu, dangane da abin da ya shafi shirka ko bid'a ko saɓan Allah subhanahu wa ta'ala ko wuce gona da iri ko kisan kai ko a haɗa baki da kai aje a kashe wani, ko kai algush ko kai ƙarya ko kai giba ko kai annamimanci ko kai hassada ko ka dinga halartar gurare waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kan mu halarta, ko ka dinga halartar gurare wanda ba abin da ake aiwatarwa a wajen sai baɗala. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce ku sani a cikin Suratul Tauba, lallai ƙididdigaggun watanni a wajen Allah subhanahu wa ta'ala guda 12 ne a cikin wato Lauhil Mahfuz da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara shi tun ranar da Allah ya halicci sammai, tun ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ƙasai, ya ƙaddara watanni guda 12. Sai ya ce daga cikin waɗannan watanni akwai guda huɗu masu alfarma. Sai Allah ya ce wannan shine addini, tsayayyen addini. Haka Allah ya faɗa, haka Allah yake so mu aiwatar. Sai ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada wanda ya sake ya zalunci kansa a cikin waɗannan watanni guda huɗu. Duk da malaman tafsiri sun yi saɓani, fihinna waɗannan watanni guda huɗu ake nufi tunda ambatansu ya gabata a baya, ko ku a ana nufin dukkanin watanni guda 12? Malamai suka rabu gida biyu, wasu suka ce watanni guda huɗu da Allah ya ce minha arba'atun hurum fala tazlimu fihinna anfusakum. Wasu suka ce a'a, gaba ɗaya watannin gabaki ɗaya ake nufi, wanda ni ma na tafi akan cewa watanni gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala yake nufi. Dan kenan an ce a wata huɗu kada ka zalunci kanka, kada ka zalunci wani, to a sauran watanni kuma ba. Da haka yan uwa musulmi, haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Suratul Tauba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ƙare mana bayani, sai ya ce cikin hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi daga Abi Bakrata, ɗaya daga cikin sahabbansa, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna zamana, lalle shi lokaci, hadista dara kayatihi, ya kewayo kamar yadda yake al'adarsa Allah ya hore masa. Yau muna Rajab, idan wani Rajab ɗin ya sake kewayowa, shekara ɗaya ta tafi kenan a cikin rayuwarmu. To gashi Rajab ya sake dawowa tun ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da kuma halittar ƙasai ga baki ɗaya. Sai annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ce su watanni guda 12 ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, daga cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma. Sai ya ce guda uku kam a jere suke, ɗaya wannan nabun wannan, wannan nabun wannan, wannan nabun wannan. Sai manzon Allah ya lissafa mana su, sai ya ce akwai Zulqa'ida, akwai Zulhijja, akwai Almuharram, guda uku kenan a jere. Sai ya ce wa Rajabu Mudar, akwai Rajab wanda yake shi ba a jere suke ba. Manzon Allah ya jingina wannan wato Rajab da muke ciki, ya jingina shi ga kabilar wato Mudar, domin kabilar Mudar suna matuƙar kiyaye waɗannan watanni masu alfarma. Ƙabilu ne daga cikin ƙabilun Larabawa wanda tsakaninsu Da ƙabilar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ana yin gasa, ita ce ƙabilar Rabi'a. Manzon Allah ya yi da'awar shi annabi ne, ya Allah ya aiko shi ga dukkanin duniya ga baki ɗaya. Ƙabilar Rabi'a suka ce, dan me ya za a yi da muna tafiya kan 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 kawai sai a wayi gari yanzu ya ce mana shi annabi ne, Allah ya aiko shi? Da haka sun ma kere muke nan. To sai aka samu wani daga cikinsu da ake kira Musailamatul Kazzab, shi ma sai ce an masa wahayi. Da haka ba su yadda a tsere musu ba. Cikinsu akwai annabi, to mu ma cikin mu akwai annabi wanda ya cancanci sunan nashi Musailamatul Kazzab, wanda ƙarya yake, manzancin manzon Allah ba gaskiya ne. Shi yasa aka jingina wa kabilar Mudar wannan wata domin suna kiyaye shi ba irin sauran kabilu na Larabawa ba. Da haka dai mu sani, ‘yan uwa musulmi, lallai yin munanan ayyuka hukuncinsu ko azabarsu tana ninkuwa, tana kaurara a kowane lokaci, a kowane guri, fiye da wato gurin da aka ce ba shi da alfarma. Yanzu mutumin da ya yi laifi a nan, Allah zai iya sawa a rubuta masa laifi guda ɗaya, amma da za ka je haramin Makka ka je ka yi laifi, kai niyyar laifin ma ka ɗarsa shi a zuciyarka, hukuncin da za a yi maka na azaba ko laifin da za a rubuta maka ya fi laifin da za a rubuta maka ana, domin da nan da hurumin maka alfarma ba ɗaya ba ce. In Allah ya keɓance waje ko ya keɓance abu kaza da ambato ya ce yana da alfarma, to ka tabbata ba daidai yake da sauran gurare ba. Don haka mu sani yin bidiya a cikin wannan wata to ya fi tsanani, ya fi kambamuwa fiye da sauran watanni da Allah subhanahu wata'ala bai kira su da masu alfarma ba. Don haka akwai abubuwa kusan guda huɗu ko fiye da haka wanda za mu tattaɓa su a gurguje, waɗanda bidiyoyi ne ake yi a cikin wannan watan wanda ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani dalili a kai ba, manzon Allah kuma bai koya wa al'ummarsa ba. Na daga cikin yan uwa musulmi, keɓance wannan wata ko wani yini a cikinsa, ko juma'a farkonsa, ko ranar Alhamis ɗinsa, a keɓance ta da azumi ita kadai. Wannan al'adar mutane ta riga ta gabata akan haka, cewa idan wani in ya fara azumi tun daga wannan watan bayan Allah, wallahi ba zai dana ba sai ya ajiye Ramadana. Wata 3 wa ya ɗora maka? Wasu kuma sukan ce wai azumin tsofaffi, wata ne na azumin tsofaffi. Wa ya faɗa? Shi tsoho a cikin addini sauƙi ake nema masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya ce dattijo mai shekaru da yawa idan bai iya azumi ba, ba zai iya ba, to ajiye azumi ake yake yi, da zara an sha ruwa shi kuma sai ya ciyar makana siyami, maimakon azuminsa. To kuma an zo an kawo wani wata a ce wai watan azumin tsofaffi. To kaga ashe duk tsohon da yake yi yana azabtar da kansa ne, yana wahalar da kansa ne, domin Allah ta'ala bai dora masa ba. Wannan bai tabbata ba a cikin Alkur'ani, sannan bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kawai za ka yi azumin ne saboda me? Saboda shigowar watan Rajab. Eh, watan Rajab ya zo, bari mai azumi wanda da ba ka yi a baya. Mu duba malamai yan uwa musulmi, duk da cewa malaman duk duniya fa ba garuruwansu ɗaya ba, ba mazhabarsu ɗaya ba, ba kuma zamani ɗaya suka yi ba. Ballantana ka ce sun haɗa baki, ballantana ka ce wane ya je wajen wane sun haɗa baki, na haka mu ce wannan hadisi ya inganta. Wani ma sai da ya gaba ya wafati, sannan wani ya biyo bayan shi. Amma tare da wannan saɓani da yake a tsakaninsu, dukkaninsu sun yi tarayya wajen rawaito hadisai da ake faɗa na falalar Rajab, cewa dukkaninsu wannan hadisan ba su inganta ba, duk da ifai ne. Wasu hadisan ma na ƙarya ne, har suka bayyana wa da mutane yadda aka yi suka zama hadisan ƙarya da kuma yadda aka yi suka zama hadisai da ifai. An wallafa manya-manyan littattafai dangane da wannan. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin waɗannan gaggagaggan malamai akwai Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i. Kun ga ba Shafi'i ne, wanda a duniyar hadisi in al-Hafiz Ibn Hajar bai zo na ɗaya ko na biyu ko na uku, to ba za ka kai shi na biyar ba. Har yanzu ban ga littafi wanda ya yi wa Bukhari sharhi ba irin Fathul Bari. To in ba su ba dama waye sai wannan magana? In ba su din ba waye isa? Yake cewa dukkanin abin da ake faɗa dangane da abin da ya shafi falalar Rajab na azumi ko keɓance shi da wata ibada keɓantacciya a watan Rajab, ya ce dukkanin hadisai ne na ƙarya, duk ba na gaskiya a cikinsu. Sai ƙaninsa Alhafiz Ibn Rajab Alhambali. Kun ga wancan ba Shafi'e ne, wannan ba Hambali, shi kuma bakanike ne na hadisi, wanda shi ma har yanzu babu wani sharhi wanda yake an yi sharhi ne na wato Arba'unan Nawawiyya, babu shi irin littafin da Ibn Rajab Alhambali ya yi a matsayin sharhi ga wannan hadisai na Imamun Nawawi. Shi ma har yanzu ba a yi ba. Shi ma yake cewa babu wani hadisi da ya inganta na falalar Rajab daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na yin azumi ko yin wasu ibadu a cikinsa keɓantattu, ya ce babu. Amma duk mutumin da ya kasance al'adarsa ce yin azumin Annabi Dauda, yau ya yi azumi gobe ya sha, jibi ya azumi gata ya sha, wannan fala ba sa fihi. Ko kuma ya saba dama yana azumin nafila Litinin Alhamis, Litinin Alhamis, wannan babu ne, ya ci gaba da azuminsa. Ko ya saba yana azumta ayyamul bidi, ranakun farfaru 13, 14, 15 a kowane wata, wannan babu laifi. Ba kana yi ne dan Rajab ya shigo, tun kafin Rajab ya shigo kake azumin ka. Ina ba da mun fahimci wannan. Amma ka keɓanci Rajab da wata ibada, to wannan kan ka zo da bid'a wacce take ma anzalallahu biha min sultan. Wannan kenan yawa musulmi. Abu na biyu, keɓance watan Rajab da wata sallah da ake yi mai suna Salatu Raga'ib. Salatu Ar-Raga'ib, za a ce raka 100, sallama 50. Sannan da an kai kowace raka'a biyu idan aka yi ta, sai liman ya tashi ya faɗo falalar wannan raka'o'in. Ko kuma akwai idan aka yi ta, sai liman ya tashi ya ce to duk wanda ya sallah kaza lokaci kaza, wanda ya sallah kaza lokaci kaza yana da lada kaza. Duk wannan malamai suka ce duk babu wani dalili a bisa wannan. Sahabbai ba su yi ba, manzo Allah bai koya musu ba, sahabbansa ba su yi ba, ballantana kuma tabi'ai. Amma mu yanzu an zo mana da su ana aiwatarwa. In ba a yi a garinku, mu ana yi a garinmu. In ba a yi a garinmu, ana yi a garin wasu. To ka sani dai dukkanin wata ibada in dai sallah ce, mabubbugar da shi ne Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba mu ganta a Qur'ani ba, hakan nan ba mu ganta a cikin hadisan manzon Allah ingantattu ba, to dan me za mu wahalar da kanmu wanda idan mun yi ba mu san wa zai rubuta mana ladan ba? Dukkanin wata ibada da ake yi, mabubbugarta shine me? Shine wato Alqur'ani da hadisi. Wannan kenan. Abu na uku da na huɗu, yan uwa, gurguje, shine waqi'a ta Isra'i da Miraji. Na wannan waqi'a tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Baitul Masjidil Aqsa, wannan abu ne wanda ya faru. Allah ta subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu sami'un basirun. Dai wannan aya ce, ni ko kai ko su ba wanda ya isa ya da wannan. An yi tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tafiyar Isra'i shine tafiya ta dare, tafiyar watanni kuma aka je aka dawo da shi, ya zo ya sallah asuba kuma a garin sa, garin Makka. Wannan ba ma ja, mu'jiza ce babba, ta tabbata a cikin Alqur'ani, ta tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Inda gizo ke saka shi ne a yaushe aka yi wannan abu da ma wasu daga cikin masu da'awar malinta suke keɓe wasu ranaku suke yin kamar biki, za mu ce kenan, na wannan Isra'i da Miraji. Ana yi.
To wane ne ya ce a Rajab aka yi? Malamai sun fi guda 50 wanda suka yi saɓani. Wasu sun ce a farkon Rajab, wasu sun ce a tsakiyarsa, wasu sun ce ma ba a Rajab ɗin ba ne ga baki ɗaya. Mafi raunin zance daga cikin zantuttukan da malamai suka yi shine malaman da suka ce a watan Rajab aka Isra'i da Miraji, shine mafi raunin zance. Amma mun ɗauka, mun ara, mun yafa, muna yi da sunan ibada, da sunan Allah zai ba mu lada. Allah ba haka yake ba. In ya shar'anta maka abu, in kayi baya saba alƙawari. Idan ya ce yi gabas sai kai yamma, to abin Allah ba ruwan shi da kai. Ba za ka ce ka je bangon yamma ba, ya Allah ba ni ladan da ka ce wanda ya gabas za a bashi. Allah baya wannan. In ya shar'anta maka abin da yake so ka bi ka aiwatar, shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake da buƙata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda ya mu fa al'ummar nan tasa, manzo Allah ya fi mu san kanmu. Wallahi, li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba. Haka manzo Allah ya ce kowane annabi Allah ya ce roƙi addu'a ce, roƙi addu'a ce za a baka. Kowane annabi, kowane annabi. Amma kowa ya roƙa, amma manzo Allah ya koyi tashi sai a ranar gobe alkiyama saboda al'ummarsa. Sai an je za a hayya salati da Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, ummati ummati ya Allah. To kuma manzo Allah bai bi ka san kanka ba. Manzo Allah bai ka san kanka, ko ka yadda ko kada ka yadda. Haka idan ya tashi yake cewa mu kiyaye bid'a. Duk sanda manzo Allah zai yi kuduwa sai ya faɗi wannan, mu kiyaye bid'a, mu kiyaye bid'a, domin ba inda bid'a za ta zame da kai sai ina? Sai wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu. Dan uwa, saboda kurewar lokaci za mu dakata a nan. Mu sani cewa duk abin da ake yi na wato bidiyoyi a cikin wannan wata ba su inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibada ta yau da gobe da ka saba kana idan ka yi ta a cikin Rajab ba laifi ba ne, amma ka ware ta, ka ware watan Rajab da wata ibada muayyana, ka ce ta zo daga manzon Allah ko ta zo daga sahabbai, a wannan kayan laifi, kayan kuskure, kuma yana da buƙatar ka zo da dalili. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nisantar da mu daga shirka da kuma bid'a da kuma saba masa a kowane lokaci. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da tauhidi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Da haka yawa musulmi, Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.